Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani ɗauke da tsaraba, tsarabar maganin ciwon mara. Maganin ciwon mara, maza da mata, duk wanda yake fama da ciwon mara ko namiji mai fama da ciwon ciki, ƙullewar mara da sauransu, ka ji cikinka waje ta wajen mara yana ƙullewa, to duka wannan haɗi yana taimakawa da izinin Allah a samu sauƙin wannan matsala ta ciwon mara ko ciwon ciki mai tsanani. Zan yi bayanin abubuwan da za a haɗa, amma kafin nan, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa idan daman ba ku danna ba, domin samun dukkanin sabon bayani da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Nake muku barka da wannan lokaci, barka da sake saduwa. To abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar ciwon mara, musamman ga mata masu lokacin al'ada, kafin al'ada ta zo za ka ga tana zuwa da matsanancin ciwon mara, wasu mafi yawa tana zuwa musu da wannan damuwar. To ga maganin da za a yi amfani da shi a yi al'ada salin alin ba tare da an wahala ba insha Allahu. Abubuwan da za a nema a haɗa shine, na farko akwai gishiri, na biyu akwai albasa, na uku akwai tazargade. To idan aka samo waɗannan abubuwa guda uku, sai a samo ruwa kamar kimanin lita 1, sai a samu tazargade cikin babban cokali biyu, sai a zuba a cikin ruwa lita 1, sai a samo albasa ɗan dunƙule ɗaya kamar wanda ya kai girman ƙwallon goruba. An san dai ƙwallon goruba yadda girmansa yake, to a samu albasa girmanta ya kai kamar haka. Bayan an cinye ɓawon gorubar, ƙwallon nan na ciki, ƙoƙon ƙwallon kenan ba, bayan an gaigaye an guiguye gorubar, to wannan ƙwallon albasar ta kai girman kamar shi. Sai a samu gishiri ɗan daidai misali yadda ɗanɗanonsa zai ɗan fito. Yadda ɗanɗanonsa zai fito kamar teaspoon, teaspoon ɗin amma a girgije, ba cikon gishiri ba, cikon siga. In aka samu ƙaramin cokali teaspoon, sai a ciko shi da gishiri, sai a girgije irin yadda kamar yadda daidai yawan siga, yadda in aka ciko shi da siga kun san ba za ta yi tozo ta cika ba sosai ko, to irin cikon siga za a yi masa shi wannan teaspoon ɗin. Sai a ɗebo gishiri a girgije, a yi bar shi daidai cikon siga, sai a zuba cikin wannan ruwa lita 1 da wannan tazargade da wannan albasa da aka yayyanka ta a ciki. Sai a samu wuta a ɗora, a yi ta tafasa shi, a yi ta tafasa shi, a yi ta tafasa shi, sai ya tafarfasa, ya samu kamar minti 4 ko 5 yana tafasa, shikenan sai a sauke shi. In aka sauke shi, sai wannan mai wannan larura ta matsanancin ciwon ciki ko matsanancin ciwon mara, sai a riƙa shan wannan magani, ana shan sa kamar sau 3 a rana. Da safe bayan an ci abinci a ci, wato a sha shi, bayan an ci abincin rana a sha shi, bayan an ci abincin dare a sha wannan magani. To insha Allahu za a rabu da wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an sha wahala mai tsawo ba. Wannan kenan, mun ba ku fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a lambar waya 08036472402. Ko kuma tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba, za a iya tuntuɓar mu ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp ko a kira mu ta waya. Insha Allahu mun ba ku fi sabilillahi alfarmar shugaba Bahar Nada Sayyidu Sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya amfani da maganin da muka bayar ya ji daɗi, Allah ya biya buƙata, aka warke, aka samu waraka daga matsalar da ake fama da ita, to ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mu kuma ayi mana addu'a. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance da subscribe.